To ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka. A inda har yanzu muna nan a bayani akan cewa ɗaukakar nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda mun faɗa muku cewa hadisin da ya zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga Abdullahi zuwa kakan zuwa ga Adnan, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Adnan. Wanda ya kasance idan za mu irga tun daga Abdullahi zuwa ga Adnan ɗin nan 21 za su ba mu tif wanda babu kokonto. Wannan faɗin manzon Allah ne, ba faɗin malamai ba ne. Kun ga wannan manzon Allah ne ba kokonto. Amma bayan Adnan a ɗauka zuwa ga mene, tun daga Udat har zuwa ga Annabi Adam, to wannan fa ya kasance na malamai ne, akwai saɓani. Wasu malaman za ga su rage, wasu sama babu suna, wasu kuma su ce akwai shi, amma wannan sai da ya zo kafin wannan ya zo. Amma duk a taƙaice abin da ya zo a dala'ilin nubuwa shi ne ya ji cewa ne mai dala'ilin nubuwa ya faɗa cewa mene ya faɗi ƙwara 49 tif tif, wanda yake cewa mene wa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ayyu bin Ghalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Khuzaimah bin Mulkatu bin Ilyas bin Mudar bin Nazar bin Mu'add bin Adnan bin Udad bin Muqawwim bin Nahor bin Tarahu bin Ya'rib bin Nishjibu bin Nabitu bin Ismail bin Ibrahim bin Tarahu bin Nahor bin Ra'u bin Sarahu bin Falihu bin Abiru bin Shalihu bin Arfaqashaz bin Samu bin Nuh bin Lamuku bin Mutashiliku bin Akhnuku bin Yarid bin Malayul bin Kainana bin Anishu bin Shi'us bin Adam. To wannan idan za mu irga tun daga Abdullahi har zuwa ga Annabi Adam za su ba mu tif tif 49 ne wanda ya zo a dala'ilin nubuwa kenan. Wannan dala'ilin nubuwa ya lissafo su. To sannan bayan haka, bayan mun ji cewa kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga Abdullahi har zuwa ga Annabi Adam, wanda mai dala'ilin nubuwa ya kawo su. Sannan kuma bayan haka mun ji cewa ana kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Quraishi, kuma sannan ana kira manzon Allah da amene, ana kiran shi da Bani Hashim, Bani Hashim. Shi me yasa ake kiran su Quraisha wannan Quraisha da ake kiran manzon Allah shi ma yana cikin Bani Quraisha? Shin kuma me yasa ake kiran Banu Hashim da Banu Hashim, har da ake kiran manzon Allah cewa shi ma yana cikin dangin Banu Hashim? To na farko dai zan fara bayani ne akan cewa shin me yasa ake kiran Quraisha da Quraisha. To dalili shine wata rana Muawiya ya tambayi Ibn Abbas, mana Abdullahi bin Abbas, cewa mene, shin wai me yasa ake kiran mene Quraisha da Quraisha? Ya ba shi amsa cewa ita wannan Quraish din ta kan ce fotarba ce babba, ta ce mai girma a nan lokacin nasu, kuma a kogi dabban nan take, wanda dabban nan ci ci Allah ya bata ci. Ƙaramar dabba ci za ta yi, babbar dabba ci za ta yi, dabba ce mai yawan kitse ci za ta yi, wanda dabban ba ta da kitse mai yawa duk ci za ta yi. Fuffuken dabba mai yawa ne buzu-buzu, ba shi zai ta tofa da shi ba, da shi za su haɗa. Yadda ta ga dabban naka za ta wuga shi baki, wannan dabban da ke cikin wannan ita ce ake kira da ƙurashi. To dalili ne, to duk wanda suke yankin gujin nan suna yankin wannan kogin wanda dabban nan take ji, to su ne a ake kira da ƙurashin. Kamar yadda wani mawaƙi ya waƙe cewa mene, wa ƙuraishin hiya allati taskunul bahr biha summiyat Quraish Quraisha. Cewa mene, wa ƙuraishin hiya allati taskunul bahr biha summiyat Quraish Quraisha. Haƙiƙa ake wannan Quraish din ita ce wanda take zo na awa, kuma da ita ce summiyat Quraisha Quraisha, aka ambaci Quraisha da Quraisha da wannan dabban. تأكل الجيس والثمين ولا تترك فيها الذي جناحين ريشا. تأكل الجيس والثمين ولا تترك فيها الذي جناحين ريشا. Wannan dabban ta kasance tana cin dabbobi, wasamin da mai mai da magaman dai, wala ta zuku fi hallazi janahain risha, ko ɗan rabi ɗan fifike dabban nan ba ta bari.
Ko gashin ya yi wa tana ta tona tana tona ta dai kasa ta wagar da shi ba ta yi. Haka za ta yi da wannan gashin dabba, ko da ɗan gabi ne da ɗan mitsiyu ba ta bar shi ba, da shi za ta haɗa wannan dabban kenan. Shine duk wanda suke yankin gujin, kuna yankin gujin wannan kogin, su a kira ku da ku ai ku ƴan alin wani, ku ƴan ƙurashawa ne. Rogo yanci a ce ƴan yankin gujin wa'annan ƙurashawan kenan, kuna hanyar wannan gujin. To kun ga cewa shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin suwa ne, yana cikin yankin wannan Quraysh din. Yasa ake kiran manzon Allah da ba Quraysh. Sannan mun ji cewa ana kiran manzon Allah da Banu Hashim. Tun shi Hashim ɗin nan, me yasa ake kiran shi da Hashim din? Dalili shi ne, shi wannan Hashim din ya kasance Allah ya bashi iya yin kyauta ne. Kyauta yana yin shi ga yara. In ya gyara ko sun zo gidan shi, yakan sa a ɓaɓɓalla musu waina, a sa da mai, in kuli-kuli yake da shi zai sa a sa musu, in kuma yaji ne ya sa a sa musu, a sa musu man gyaɗa a baya yaran nan. Ko kuma waƙi ne wanda su ba ɓalla musu waina za a yi ba, sai dai sa a siyo abin yanka, irin su akuya a yanka a tafasa a kawo ma bakin nan su ta ci. Kyauta Allah ya bashi shi wannan Hashim ɗin. To kuma shi wannan Hashim ɗin ya kasance ba shi ne asalin sunan shi ba. Asalin sunan shi shine mene? Amru bin Abdul Manaf. Amma saboda yawan kyautan shi ne yana bayarwa, to shi ne ake kiran shi fa da Hashim. A nan lokacin na cewa mene bi ma'ana mai yawan kyauta, yawan kyauta, to sai sa ake kiran shi da wannan Hashim ɗin. Amma asalin sunan shi shine Amru bin Abdul Manaf. Shi ne aka manta da sunan ko ake kiran shi da Hashim Hashim. Amma a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Da muka zo gaba za mu karke muku har zuwa ƙarshen shi kisan wannan Hashim ɗin. To a nan za mu dakata a karatunmu na yau, da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka mu malaman da alkhairi. Allah ka saka mu iyayen da alkhairi. Inda gajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi nabiyil Mustafa al-karim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.